Taka leda.
Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu kenan dai na Taka Leda. Yau za ku ce a Nomis G kuma yau gashi kuma cikin Taka Leda. Bayan kwana biyu dai ba ku gani ba. To yau dai ina tare da wani babban bako da yake cikin wannan zuwan namu na Taka Leda, inda za mu je mu tattauna mu ga abubuwan da suka faru a ƙasashen Turai da kuma nan gida, inda za mu duba mu ga waɗansu nasarori waɗannan kulab kulab ɗin suka samu har aka kawo ga wannan ƙarshen wannan kakar da aka so da sauransu. Sunana Aminu Abba Umar, wanda aka fi sani da Nomis G, a cikin wannan shirin namu na Taka Leda.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Barkanmu a da dawa da kaɗan hutun takaitaccen lokaci, inda za mu fara wannan shirin namu na Taka Leda kuma da wannan bako na da yake cikin wannan. Assalamu alaikum Ahmad Sani.
Aminu alaikum salam.
Assalam. To da barkanka da zuwa cikin wannan shirin namu na Taka Leda. Na san cewa dai ka jima dama kai ma kana wannan harkokin, dan har nakan dan yi tunanin cewa ina ganin cewa nan gaba fa kai ma kana da wani gudunmuwa da zaka ba da a cikin wannan shirin na Taka Leda da sauransu.
Na'am. Na'am.
So barka da zuwa dai.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu sauraron mu a gida na wanda a cikin wannan shiri na Taka Leda na babban gidan talabijin mai suna wato Arewa 24.
Eh. Mm.
Ina muku fatan alheri kamar yadda na zo ni ma a karan farko in ɗan ba da tawa gudunmawar yanda dai a taƙaice dai ba wai kamar in ce wani ƙwarewa sosai, a'a, muna dai ɗan tattaɓa ne dai mu san labarai akan harkar wannan ƙwallon ƙafa.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Ƙwallon ƙafan nan kusan ta zama ita ce a zuciyar matasa har magidanta, ko mu ba za mu ce mana matasa ba, amma dai har a gobe dai muna bi loko loko, saƙo saƙo, mu jiyo yanda ake batun taka leda.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya zama kamar wani sha'awa ne a wajenmu.
Eh, to gaskiya ne. To wai abin da zan fara ma tukuna na farko shine, menene ainihin sunanka, Muhammadu Sani?
Na'am. Eh, gaskiya ni sunana cikakke shine Sani Babangida Idris, wanda mutane suka fi kirana da Comrade.
Mm. Ok, Sani Babangida. Yauwa, da Comrade.
Eh, ina zaune a cikin unguwar Gwangwazo.
Sani Babangida, ok, Sani Babangida, dama can kai harkar ƙwallon ƙafa ne sosai?
Eh, ba shakka gaskiya kowa yanda ya san ni ma in ka je unguwarmu in ba ka ce Sani Kociya ba wasu ba su san ni ba.
Gaskiya ne.
Kuma abin da muka ɗauka a ƙwallon ƙafan an ce kociya wani ka kai wani matsayi ne da har ka zama ba ma kai ka yin ba, kai ma ka zama mai koyarwa.
Mm. Mai koyarwa dai. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To kana da wata ƙungiya da kake koyar da ita ne, irin wanda kake jan ragamar ita kanta ƙungiyar?
Eh, gaskiya an yi sosai da yawa.
Ok, mm.
Kusan farko ni zan iya cewa ni yanda na taso a irin ƙwallaye na cikin unguwa har matsayin da dai na daina ƙwallo shine Kano Rangers.
Mm. Ok, Kano Rangers.
Eh, Gwangwan da aka fi sani da Gwangwazo Rangers.
To dama ka san shi shirin Taka Leda akwai kaman wani yanayi da yake so ya kawo kuma ya ba mutane gudunmawa, inda muke son mu ga jama'a su ma a zo a yi shirin da su gabaki ɗayansu.
Na'am.
Ka san duk abin da zaka ba wa masu kallo, ka gane, dama su ma su kasance a cikin abin, to za ka ga suna cikin jin daɗin abin.
Na'am. Haka ne gaskiya.
Mukan so cewa Taka Leda nan gaba muna so mu gani 'yan kulob kulob ɗin nan, su Manchester, su Arsenal, su Liverpool, su AC Milan, su Juventus, su Madrid, su Barcelona da kowa da kowa.
Na'am. Na'am.
Ya zama da cewa kowane sati muna ganin sakonninsu da videos ɗinsu, in ma musun ƙwallon da aka saba yi ne, muna ganin cewa shirin Taka Leda a daidai irin yana son zai ba wa kowa da kowa a dama da za ka zo ka kara gwaninka.
Na'am. Haka ne.
Shi yasa dama za ka taken shirin kenan ba, Taka Leda kara gwaninka.
Gaskiya ne.
Wanda za ka bar to yanzu kana ganin cewa a nan gaba, misali a cikin shirin Taka Leda, in aka zo aka ba mutane dama a zo a yi ta wannan musun, kana ganin cewa akwai masana ƙwallon ƙafa da dama da za su iya kare kansu?
To ai a gaskiya Haji Aminu ban tare numfashinka ba, ai kusan wannan ma in ce yanzu kusan kan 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 ake da irin ƙwallonmu da muke a cikin gida Najeriya da irin na ƙasashen waje.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu matasa ma sai in ce wani kaso mai yawa na matasa sun fi ma shiga cikin na ƙasashen waje.
Gaskiya ne.
Amma alal haƙiƙa shine irin wannan damar za ka iya samu yanzu an kai matsayin da gashi a Najeriya muke.
Mm. Mm.
Amma akwai ƙungiyoyi ƙungiyoyi wanda za ka ga wasu suna wakiltar Manchester United, wasu suna wakiltar Real Madrid.
Mm. Mm.
Ka san dai ba a nan Najeriya suke ba.
Gaskiya ne.
Amma sha'awa wanda ta sa su suna taka leda yanda ya kamata ba son kai in yau alƙalin wasa ya fito ba ruwansu da yana son wannan, a'a, a taka leda bisa doka, in ka iya ka ci, in baka iya ba ka ci.
Mm. Gaskiya ne.
Saɓanin abin da mu muke ta ƙoƙarin mu gyara a cikin ƙasa Najeriya. To wannan na san ya ba matasa gudunmawa sosai akan su tafi su je su rinƙa kallon wannan bal.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma alal haƙiƙa ko a gida yanzu in ka zo za ga irin ƙwallon da ake bugawa Da kociya ko babu kociya, sakamakon kallon da suke na ƙasashen waje, in ka je kana kallon namu na cikin gidan, abin zai baka sha'awa.
Mm. Eh, za ga yara suna kallon wancan ƙwallon.
Yara ƙanana suna buga bal ɗin da ake bugawa a irin can.
Gaskiya ne, suna kallo kuma suna koyon waɗansu abubuwa, sai ka zo ga su ma suna yin shi.
Yauwa, ƙwarai kuwa suna.
Sai ka dinga mamakin to ya aka yi waɗannan yaran suka kai ga haka, su ma sun koyi kaza, kuma gashi kana kallon su wanda su ma in suka samu damar zuwa turan nan fa waɗansu za su zama.
To alal haƙiƙa wannan ta taka gudunmawa sosai. Yanzu kociya a cikin gida yana yin nasa, amma shi ma ɗan wasa kuma a gidansa yana kallon irin wannan yanda su shahararrun 'yan ƙwallo na ƙasashen waje suke, sai ga in ya zo ma sai ya rinƙa ba kociyansa na cikin gida mamaki.
Gaskiya to.
Bai kai ga wajen ba, amma shi har ya je ya koyo.
Gaskiya ne. To yanzu za mu je mu duba mu ga Turai kafin mu zo nan gida.
Na,
Za mu je Turai inda muke ganin cewa za mu je mu duba abin da ya faru.
na.
A ina za mu je? Germany za mu fara taɓawa ko Ingila za a fara taɓawa?
Ai mu soma taɓawa da wani abu da ya zo kwanan nan, ko da yake abin da ya zama abin da ya kamata a tattauna.
No. To abin da ya kama no, ka san ai wannan shi kakan ajiye wa mutane ya zama kamar tsimi ne ko ba kamar irin suna nan suna jiran sa ne.
Na. Gaskiya ne. Na,
Amma abin da zan so shine mu fara taɓa shine Bundesliga, watan can Jamus kenan.
na.
A Jamus wannan shekarar in zaka duba cewa Bayern Munich sun ɗauki league ɗin su na gida ba, kuma shi kanshi wannan kocin Ancelotti sabon coach ne da ya zo wannan ƙungiyar.
Gaskiya ne. Na. Gaskiya ne. Na.
Kana ganin cewa Ancelotti ya yi ƙoƙari?
Gaskiya ne.
Don waɗansu sukan ce Ancelotti su a wurinsu bai musu ƙoƙari ba, barin ma su kansu team ɗin ma.
Na.
Saboda dama sun ɗauko shi ne saboda Champions League, wannan gasar zakar nahiyar Turan.
Gaskiya ne.
To amma kuma a gasar zakar nahiyar Turai bai ci musu ita ba, kuma tunda bai je final ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To waɗansu sukan ce ai bai ƙoƙari ba, dama Bayern Munich ɗin sun saba cin league ko da yaushe.
Gaskiya ne.
Shi ne zan so in ji kai me zaka iya tattauna akan wannan.
Gaskiya ne. Wannan batu naka gaskiya ne. Ancelotti an san babban kociya ne wanda ya yi koyarwa a ƙasa a nahiyoyi daban.
Mhm. Mm.
Amma alal haƙiƙa irin waɗannan abubuwan kuma shi ma wanda kake faɗa Champions League ɗin ba wai bai taɓa ɗauka ba, ya ɗauka.
Mm.
Amma Bayern Munich su kuma suna da matsala a wannan.
Gaskiya ne.
Sun ɗauko shi ne a tunaninsu zai zo ya ba su gudunmawa su kai gaci, a ce su ma sun ɗaga wannan kofin.
Gaskiya ne.
To alal haƙiƙa duk da ya kai bantansa a cikin gasarsa ta cikin gida da tazara ma mai ɗan nisa.
Mm. Gaskiya ne.
Amma su a wajensu gaskiya bai burge su ba.
Gaskiya to.
Dama su ba baƙi ba ne a cikin wannan harka.
Eh, gaskiya eh, su dan dama abin da waɗansu suke gani kenan cewa su kawai ai ba baƙon abu ba ne a wajen su.
Ina jin sun ɗauka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Na'am.
To amma dai nan gaba dai za mu je mu ɗan daɗa duba waɗansu ɓangaren, tunda yanzu za mu ɗan tafi ɗan hutu ne.
Yauwa. Yanzu misali.
Yanzu za mu ɗan tafi ɗan hutu ne, in mu ɗan tafi hutu da mun je mu dawo kuma sai mu ɗora, sai mu duba mu ga to menene za mu duba mu ga irin ƙoƙarin da yi da kuma son da kuma waɗanda muke ganin za su bar club ɗin ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
To masu kallo, muna tare da ku cikin wannan shirin na Taka Leda inda za mu ɗan tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, in mun je mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gaskiya ne.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
Ok, to masu kallo, barkanmu a da dawa daga cikin wannan shirin namu na Taka Leda, watan kare gwaninka. Amma ba mu sani ba dai yau dai ina tare da shi dan Manchester da cikakke kenan da, amma yau zan gani zaka kare gwanin naka ne ko dai, amma dai sai dai a cikin shirin da. To yanzu dai yanzu dama mun tafi a kafin dai mu je hutu muna magana a nasarar da shi Ancelotti ya samu ta ɗaukar wannan league ɗin, amma fa bai ci Champions League ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yanzu kana gani a gani na fa yayi ƙoƙari, saboda shi kansa cin league ɗin fa da kake gani ba wani abu ba ne mai sauƙi ba.
Gaskiya ne.
Amma ya ci kuma sannan ya ba da waɗansu irin point ɗan dama a sama.
Gaskiya ne.
Yau wato sannan kuma yanzu a cikin team ɗin kasan Philipp Lahm ko ya zo ya yi ritaya.
Na'am, Philipp Lahm. Gaskiya ne.
Yauwa, ya tafi, ana ta ganin cewa ko ainihin Manuel Neuer ne zai karɓi captain ko kuma ko kuma za su ba wa wannan player nasu Muller, Thomas Muller.
Na'am. Zai iya karɓan shugabanci. Eh, kamar yanda ake ɗan yauwa, kamar yanda ake raɗe-raɗi, mai yiwuwa ma Toni Kroos ya dawo gidansa. To wataƙila in ya dawo shi za su iya tunanin su ba shi wannan abun ma.
Eh, su ba shi captain? A ni bana tunanin cewa za su iya ba shi captain.
Eh, suna dai kwaɗayin ya dawo.
Saboda abin da ya sa to ai ni a tunanina ba za su iya ba shi ba, saboda wasu ai ba team ɗin yake ba, wanda ya jima a cikin team ɗin, wanda ya san team ɗin sosai da sosai da kuma jimawa, shi za ka ɗauka.
Na'am. Eh.
To kaga waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin team a waɗannan 'yan shekarun nan.
A misali nake so ka gane, kamar Michael Ballack ya tafi daga Bayern Munich, ai bai daɗe a cikin team ɗin Chelsea ba shi ma, saboda haka ake ɗan tsatsarma ma irin wannan dan kwaɗayin ya zo ɗin.
Don kuɗin ya zo ɗin. To amma mutane biyu ne ake ci a cikinsu za su kasance Thomas Muller ko ba haka ba da kuma shi Neuer ɗin.
Eh, shi ma. Eh, dama gaskiya ma Noah ɗin. Eh, Noah gaskiya ne.
Eh, shi ake tunanin cewa a cikinsu. Amma kai wane kake ganin ya cancanci ya karɓi captain
Gaskiyar lamari ni na fi sha'awar in ma za su bayar, saboda galibi gol masu tsaron raga akan ba su, yauwa, akan ma ba su dama saboda an san shi ne ƙarshe inda ta kubce maci ne.
ɗin? Ko midfielder wanda yake tsakiya irin 'yan tsakiyan nan, eh, kuma yana da girma da kwarjini da ake ganin cewa yauwa ya jima gaskiya ne, wanda ake ganin cewa in aka bashi ya ja ragamar ƙungiyar zai iya a matsayin a A captain na ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
Yauwa, kuma ya jima a cikin kulob ɗin shi ma. Yauwa. Duk da dai wani lokaci gola yana cikin in yana so ya je ya samu mai kamar alƙalin wasa tana ɗan samun matsala kafin ya iya zuwa ya gaya mar matsalolin da club ɗin suka samu.
Eh, ya. Eh, to amma akwai wata ƙungiya wacce bata taɓa shigowa ba ma, ita wannan shekara ce ta shigo a cikin Germany, mai suna wannan RB Leipzig ɗin nan, wanda wani kamfanin nan wani Red Bull suke ɗauki nauyin su da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan shine zuwan su na farko, amma da kamar fa za su iya cin league ɗin ma fa, suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, kuma sun zo sun ƙare a na biyu. Kuma yanzu kaga shekarar da za a dawo su ma za su zo gasar zakar nahiyar Turai.
Na. Gaskiya ne.
To a ni kana ganin cewa wannan ƙungiyar kamar kuɗi ne ya gina ta kawai har suka zo suka samu wannan nasarar, ko kuwa ƴaƴan ƙwallon ne suke da zuciya?
To, eh, gaskiya zan iya faɗar ai sun yo tsince-tsince ne.
Mm,
Duk inda aka san fitaccen ɗan wasa ne sun ɗauko shi.
mm.
Don haka sun gina tim ɗin a matsayin cewar dama suna da niyyar wannan abu.
Gaskiya ne.
Sun shigo da ƙarfinsu don kawo ko wasan da suka yi na ƙarshe-ƙarshen nan da Bayern Munich ɗin suka yi. Sai da suka sa Bayern Munich ƙwallo uku.
Gaskiya ne. Uku fa suka saka, amma a cikin minti ukun ƙarshe
To a cikin minti 3 wannan mintunan aljanu da suke faɗa su ma suka farke, suka farke har suka zo suka winning ɗin wasa.
sai da na ga sun zo sun farke wa har suka ƙara aka tashi ma fa 5-4 aka tashi fa a wasan fa.
4-5 aka tashi a cikin mintuna ukun ƙarshe.
Eh, aka tashi 5-4.
So kaga wannan wani ɗan sakaci ne suka yi, amma da sun karya record ɗin Bayern Munich a gida cewar sun shigo har gida sun ci su.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
To wannan abun ina ganin wannan gaskiya a ji tsoron su shekara mai kaka mai dawowa.
Gaskiya ne. To shikenan. To yanzu da kaga dai mun dai duba Germany ko mun ga irin waɗansu abu kaɗan daga cikin abin da ya faru na san cewa jama'a za su so su ji.
Na, na,
To yanzu za mu dawo Serie A ne. A Serie A, a Juventus wannan shekarar ta ɗauki league na shida kenan a jere.
na. A jere wanda ta karya record.
Sannan kuma shi wannan coach ɗin nasu ko Allegri kenan ko, shi kuma wannan ne na uku a wurinsa.
Na, Allegri. Na,
Kuma gashi ya zo Champions League final.
na,
Kana ganin cewa yanzu Juventus wannan na ukun da suka ɗauka da shi wannan coach ɗin amma na shida a jere ba.
na. Eh,
Kana ganin cewa kamar ni inda nake ganin kamar Serie A fa ni nake ganin kamar babu wani club kuma sai Juventus kenan.
eh, gaskiyar lamari babu, amma kuma yanzu za a samu.
Me saka ce haka?
Saboda albarkacin wannan Inter Milan ɗin da wasu ƙasashe suka siya ko ƙasar China ce ta siye su, to su ma fa yanzu sun soma neman 'yan wasa.
Eh, gaskiya ne.
Sun sake nemo ɗan wasa mai horarwa wanda yake shi ma yana daga cikin kamar legend na wannan club ɗin.
Mm, gaskiya ne.
Coach ɗin Atletico Madrid suna neman shi akan ya zo.
Eh, kuma yanzu to kamar kaga suna neman shi ya zo, amma fa ya riga ya faɗa dan na ga a wata majiya mai ƙarfi da yake cewa zai ci gaba da zamansa a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico.
So eh, wannan da harka ce ta kuɗi, siyayya ce in ya
Eh, kuma zai iya yiwuwa ya tashi ya koma can ɗin.
yawwa
Amma dai ni a gani na saboda kaga yanzu AC Milan ita ma kaga bata wani motsi ko ba haka ba.
ba ta motsi. Amma dai ina tabbatar ma Juventus ba za ta samu sararin da ta samu irin na bana ba.
Inter Milan su kansu dai ga su nan. Okay, eh.
Matuƙar Inter Milan ta sake samun damar siyan 'yan wasan da za su iya zuwa su buga ko su daki ƙirjin su ma suna da 'yan wasa.
Mm, mm. Gaskiya ne. To amma su kansu a Inter AC Milan ɗin wanda suka sayi ƙungiyar su ma kasan sun kammala komai.
Saboda na,
Kaga kamar ina ganin cewa da tunanin cewa su ma fa a gaba ka san wannan shekarar su ma za su iya siyayya.
na, to kaga an dawo wajen kenan.
Kaga yanzu league ɗin zai daɗa yin ƙarfi kenan.
Juventus in za su ɗauka za su ɗauka.
Yawwa, zai daɗa yin ƙarfi kenan.
Yawwa, in za su shirya su shirya su ma.
Inter Milan ma su ma wanda suka sayi wannan ƙungiyar su ma a shirye suke da su kashe kuɗi su ma su abin nan.
Su ma a shirye suke da su kashe kuɗi su siyo 'yan wasa.
To kaga aka zo aka ce ƙungiyoyi uku suna takarar wannan ɗaukar wannan kofin, to za ga league ɗin zai yi zafi da yawa kenan.
Na, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda Juventus ina ganin cewa fa a tunani na fa shekara mai zuwa gaskiya ba za su samu abin da sauƙi ba.
Na, na. Za su zo da taƙawar cewar mu muka ɗauka kuma za mu sake ɗauka.
Gaskiya ne.
Baƙi kuma da suka zo za su ce su kuma za mu haramta musu. To gaskiya wannan sai dai mu ce mu zuba ido, Allah mai yawan rai ya ga yadda za a yi wannan ƙaƙanikayi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To amma ina ganin kamar yanzu AC Milan a inda suka ƙare a wannan gurbin ka gane da sauransu, kuma gashi an zo an zuba kuɗi su ma a cikin wannan ƙungiyar.
Na,
Kana ganin cewa shekara mai zuwa ya kai ga lokacin da AC Milan ɗin za su dawo inda suke da?
na. To ai ba masu AC Milan ba. Dama tabbas duk mutumin da ya zuba kuɗinsa yana tunanin ya zai ya ci riba.
Gaskiya
Har ya kuma watakila samun rara ma. To duk kuɗin da suka zuba suna tunanin 'yan wasan da suke ganin za su kai su gaci ne.
ne.
Kuma kar fa ka manta ba fa su AC Milan da Inter Milan ba, akwai wasu ƙungiyoyin da suka taka kamar Lazio.
Gaskiya. Yeah.
Ai sun taka rawar gani. Kaga su ma Fiorentina ma sun ɗan taka rawar.
Fiorentina ma shekarun da suka wuce su ma duk sun taka rawar gani sosai.
A yanzu hakan su ma abin da nake tunani suna shirye-shiryen kawo irin sai da share ɗin nan wasu zo su ƙara jari a ciki.
Mm. Kuma sannan kaga Napoli ma 'yan shekarun baya sun ɗan yi wannan ƙoƙarin.
Wannan karan ma ba laifi.
Eh, kamar shekarar da ta ma wuce sun yi ƙoƙarin su ma sun zo ga wannan.
Na gaskiya ne.
To kaga nan a cikin Serie A muna ganin cewa shekara mai zuwa kamar abubuwa za su canja.
Na, na. Zai canja gaskiyar lamari.
Kuma Juventus kana ganin cewa ba za su samu abin Yawwa, da sauƙi ba.
Ƙalubale ne a wajen su sake zage dantse in dai suna so su taka rawar da suke.
Yawwa, da sauransu. Amma kana ganin cewa Dybala zai zo a wannan ƙungiyar a wannan shekarar, ko kana ganin cewa Barcelona da kungiyoyi da dama da suke neman sa za su ɗauke shi a wannan shekara?
To ai ni Aji Aminu, abin da nake so ka gane shine harka ce ta kuɗi. Kulablukan nan sun yi ne don cin riba.
Gaskiya ne.
Haka shi ma ɗan wasan shi ma so yake ga ya kai matsayin da za a ce ya ƙara suna.
Gaskiya ne.
Idan aka ba su kuɗi da za su iya ganin sun ci riba, za su kamar yadda suka saki Pogba.
Pogba. Eh.
Ai kuɗi aka gani, ba wai dan ba a san Pogba ba ne. Da haka shi ma matsayin Dybala yana nan a matsayinsa yanzu, duk wanda ya saka wani kuɗi mai yawa yake ganin ya fi mar, kulab ɗin sun ga sun ci riba sai a sake shi.
Gaskiya ne. To gaskiya ne.
Na.
To shikenan, yanzu dai za mu dan tafi dan hutu ne. Masu kallo, muna tare da ku cikin wannan shirin namu na Taka Leda, watan kara gwanin ka.
Na.
Kafin dai fa mu zo, dan akwai wani gwani ne a nan. So mun zo kanshi zan gani cewa gwanin zai kare kansa ne ko dai a'a zai bari mutane su ma su faɗi nasu ra'ayin da sauransu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To
To shikenan, yanzu za mu dan tafi hutu din, kuma mun je mun dawo za kuma ma a mu ci gaba daga inda muka tsaya.
gaskiya ne. Na.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
Barkanmu da dawowa da kaɗan hutu. Sani baban gida, yanzu mun duba Serie A, ko ba haka ba ne?
Na. Na. Na.
Kuma muna son yanzu abin da za mu je kai tsaye inda za mu je mu duba kuma mu ga Spain.
Na.
In muka shiga Andalusia, watan ainihin La Liga kenan ko?
Na.
La Liga a wannan shekarar fa an samu kawai don sai ranar ƙarshe ne aka tabbatar da wanda zai ɗauki wannan kofin.
Gaskiya ne. Aka tabbatar waye ya ci. Gaskiya ne.
Barcelona suna fama, Madrid suna fama. Su Atletico dama tun 'yan kwanakin baya can kaɗan wannan sassatuka aka bar su a baya.
Gaskiya ne. Sun sun sauce. Gaskiya ne.
Sai sun fahimci cewa ba su ɗauki wannan league ɗin ba.
Haka ne.
Amma akwai wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan cikin Andalusia wanda ta ba da mamaki ne. Ka gane, ba su da kuɗi. Su ba kuɗi suke da su ba, kuma yara suke da shi matasa.
Haka ne. Gaskiya gaskiya ne.
Watan su ne Celta Vigo.
Gaskiya ne.
Suka samu dama, wannan shine zuwan su karansu na farko da suka je suka buga Europa League.
Gaskiya ne.
Har suka zo semi final ɗin da suka haɗu da Manchester United. Kaga dai ba su da kuɗi kuma yara ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ana ta mamakin yadda suka zo semi final kuma suka zo suka kare ma a na shidan, kuma suna nan a na shida a cikin La Liga.
A Europa.
To shine abin dubawa.
Gaskiya ne.
Me zaka ci game da su?
To gaskiya ni wannan abun, ka san duk inda aka ce kulob 'yan wasa sun daɗe isu isu, sun san ƙafarsu.
Yeah.
Kamar sun samu kusan shekara 2, 3 babu wanda ya fita, babu wanda ya shigo. Kuma kociyan nan dai mai koyarwarsu shi ɗin ne. Da haka duk wannan nasarar tana iya zuwa a tare da su.
Gaskiya gaskiya.
Saboda sun san ƙafarsu, sun san yadda yake buga, kuma sun san wani challenge ne a gabansu. Cewar waƴannan manyan 'yan wasan su ma sai da suka yi haka suka zo.
Gaskiya, dan da suka zo Old Trafford, ka gane, suka zo a cikin a semi final ko confirm, saboda dai don a wannan lokacin Manchester United sun ga dagiya iya dagiya.
Ah, ai Allah ne ya ƙwaci Old Trafford. Har a sakan ɗin ƙarshe ba a fidda ran ma za su fidda Manchester United ba.
Eh, ba yawwa, saboda su fa dan fa su zo su ci wannan semi final ɗin da suka yi sati 3 suna hutashe da 'yan wasannin su. Ka gane, domin su zo Old Trafford, ka gane, domin su ci wasa.
Gaskiya ne. Na. Gaskiya ne.
Saboda sun yi qualifying zuwa wannan final ɗin da za a ja, kuma sun yi ƙoƙari sun dage.
Har sun nuna kansu. Na.
To kaga wannan shekarar ana ganin cewa na Celta Vigo sun ba da gudunmuwa, sun yi ƙoƙari.
Na. Na.
To yanzu za mu dawo kan Barcelona ne da Madrid.
Na. Eh.
Barcelona da Madrid, ka duba ga dagiyar da ake ta yi har sai da aka kai ƙarshe.
Kusan
Kuma Barcelona, Madrid rabon da su ci wannan La Liga tun 2012 ne fa in zaka duba.
gaskiya ne. Haka ne.
Yawwa, kuma suna ta fama, suna ta fama, amma Barcelona sun zo sun ɗauki wani form ɗin da zaka ga duk shekara su suke ci league ne, sai da sa Atletico ne suka ɗauka, sannan dai suka dawo suka ci gaba da yi.
Na. Ta zo ƙarshe. Na. Na.
To a wannan shekarar fama aka sha yi sosai, ana ta yawwa, ana ta yi, ana ta yi har aka zo ƙarshe.
An sha ƙwarbai.
Kana ganin cewa ina ne matsalar Barcelona kake gani a wannan shekarar?
To gaskiya matsalar Barcelona ta faru ne ta kan samun ɗan injury da suka rinka samu. Wasu 'yan wasan sun ɗan tattafi hutu haka na ciwo, wasu kuma sun an yi suspending ɗinsu a irin wasannin da ya kamata su ci.
Gaskiya ne.
Ta nan sun ɗan haƙura da 'yan wasu makukkuna da ya kamata su samu. Saboda sun gina tim ɗin akan ainihin mutum biyu ne.
Gaskiya ne.
So kaga duk inda aka samu ɗaya, Barcelona sun gina tim ɗinsu akan mutum biyu.
Su Barcelona? Eh, amma ni na ganin kamar mutum uku zan iya cewa, saboda wannan NMS ɗin da ake cewa Neymar, Messi, ka gane, Suarez.
Eh, ai shi Suarez ba shi ake yi.
Gaskiya ne.
Amma duk waɗannan guda biyun su suke haɗa bal ɗin su je su ba shi, kamar tallafa mar ake ci.
Gaskiya ne, eh, Neymar da shi Messi ɗin.
Yawwa, shi dama an gina ya ci. In bai ci ba su dama su suke kawo mar kora.
Gaskiya ne.
To wannan abun shi sa su duk guda biyun ba wanda bai tafi hutu ba.
Gaskiya ne.
Kaga dan haka sun san samu matsala wanda har ita abokiyar adawar su Real Madrid ta samu damammaki wasannin da ya kamata a ce sun buga da Barcelona, su ma sun je sun ɗauko wannan point ɗin, su sun gaza samun shi.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka Barcelona ai sun yi ƙoƙari har suka zo bayan dawowar su ainihin wanda suka samu ciwon nan, har suka zo suka kamo wannan point ɗin, suka zo har yanda kake faɗa a farko, a dying minute aka samu wanda ya decider, wanda ya iya samun ɗaukan wannan kofin.
Eh, gaskiya ne. Eh, a wasan ƙarshe aka samu wannan.
A wasan ƙarshen nan inda Allah ya sa Madrid ta losing ɗin wannan wasan, Barcelona sun ɗauka. So kaga duk kowa ya yi ƙoƙari a wannan.
Gaskiya ne. Kuma ranar Madrid suna fara wasa bugan a minti 2 Ronaldo ya jefa wannan ƙwallon. Suka zo aka ta dage.
Sannan bari ka ji damar da Barcelona suka Real Barcelona suka sake samu har suka cimma Real Madrid a ƙarshe, saboda fitar da su da aka yi daga gasar cin kofin zakaru na Turai. Da haka sai suka yi concentrating ɗin ƙwallonsu akan La Liga.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su kuma Madrid suna buga La Liga, suna buga Champions League, ga kuma wannan Kings Cup ɗin nasu na cikin gida.
Gaskiya ne.
So kaga su ma sun ɗan samu ɗan naƙasu ta wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Na haka ni zan iya jinjina musu gaba ɗayansu, kowa ya ƙoƙari.
Gaskiya kowa ya ƙoƙari.
Na, na,
Amma kana ganin cewa kamar yadda ake ganin cewa waɗansu 'yan wasanni a cikin Barcelona kamar irin su Iniesta, kaga an fara kwana biyu ga tsufa, sannan kuma wannan shekarar gani muke kamar bayan Barcelona ba ta yi ƙarfi ba, in za ka lura cewa dandana ake ɗan samun damar da ake shiga cikin wannan baya, amma gaban su dai akwai yau akwai ƙarfi, kuma gun da suka shafa ma kenan da Juventus ɗin ka tana ko a Champions League ɗin.
na. Eh, sun zama shekaru. Na. Gaskiya ne. Gabansu tana nan. Na. Gaskiya ne.
To yanzu dai Madrid dai sun zo sun ɗauki league ɗin, abin da suka jima ba su ɗauka ba.
Ga su kuma suna jiran za su buga kofi.
Eh, sannan kuma dai yau dai ga Champions League ɗin nan ma dai ka gane ina nan.
Na.
To amma abin da muke tunani shine a nan wurin shekara mai zuwa, eh, kana ganin cewa Barcelona za su dawo ne da ƙarfin su?
Shi ma yana na. To Barcelona za su iya dawo da ƙarfinsu saboda ai za su dawo da ƙarfin saboda kasancewar su a wajensu abin da suka ɗauka duk inda suka samu lapses, to ya za mu gyara.
Kana ganin cewa sai sun ci wannan abin ɗin?
Kamar misali yanzu su ma ai suna nan suna ta jan ɗama bantansu akan dawa-dawa inda suka ga matsala suke so su gyara.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma shi ma yanzu kamar a Madrid, Zidane abin da yake tunani akwai 'yan wasan da zai haƙura da su dole, wayanda sun nuna cewa su da kansu suke so su tashi, kamar James, kamar Toni Kroos ɗin shi ma, wayanda duk ba su taka rawa mai kyau ba a wannan shekara, an ajiye su a benci.
Gaskiya ne.
To barin 'yan wasan da suka
Amma abin ni gani na fa Toni Kroos shine best a cikin midfield ɗin Madrid, saboda wannan shekarar ni a tunanina ya mafi buga ball.
na gaskiya ya buga wasa sosai, amma akwai wani dama da suke tunani watakila za a yi saɓatta juyata.
Gaskiya ya fi buga ball. Gaskiya.
Su Bayern Munich suna son ya komo gida, haka zalika su kuma suna son su ɗauko wani gola daga Ingila. Wataƙila su kuma 'yan Ingilan nan sun nuna sai ka ba su wani ɗan wasa za su saka ma, to dole haka zai ɗan rarrage musu 'yan wasa.
Eh, no, ka san su Madrid dama damuwarsu shine guda ɗaya, ka san sun jima suna neman De Gea.
Na'am, to
Shi kuma De Gea ɗin nan a yanzu da kake ganin sa ba mu sani ba ne dai, amma kafin dai daga nan zuwa lokacin dai ka gane a fara wannan ciniki ko kuma a ƙare, amma a tunani na lokaci ya zo da nake ganin Manchester United za su saki De Gea, wannan goalkeeper, ga Madrid domin za su karɓi babban kuɗi ne.
na'am. Eh. Amma baka ji abin da shi mai horarwar Manchester United ya faɗa ba? Zai zama mahaukaci ne idan dai zai ba da gola ba za a bashi ɗan wasa ba?
A'a, no, dama wannan cewa za a bashi ba kuɗin da ya ce shi yanzu ya yi mishi ma ka gane kuɗi, duk mai son De Gea in dai suna buƙatar su kawo 74 million kamar maganar da ke so su ɗauki wannan goalkeeper da sauransu.
Na, na, gaskiya ne.
To amma ni a tunanina duk ɗan Manchester United mako ya kamata a wannan lokacin kawai ya haƙura da wannan goalkeeper.
Eh. Ai ko yanzu ma za ka ga ai ya soma ɗan rage mar damammaki da yake bashi, saboda wanda mutumin da ya nuna akan kansa yana so ya koma gida, za ka ga wasu 'yan wasanni ma na ƙarshe ƙarshen nan da ake gani kamar saboda bai damu ba yana ganin ma barin kulob ɗin zai ya samu dama.
Ka gane? Eh, gaskiya ne. Eh. Su Spain ɗin ne, ka san su 'yan wasannin su da suke ƙasashen waje.
Na.
Ko ka ci ko ka so, in ka zo kana ƙwallon sosai kana kan tashanka, kana kan ganiyarka, to daga garinka ma da garinka da ƙungiyar da ina ne da me za a dinga damun ka ne sai ka dawo gida.
Yauwa, in kana son ka samu dama a ƙasar sai ka dawo gida. Sai a nuna kamar an cire ma nationality ma in baka zo baka kishi.
Eh, kuma sannan ƙungiya guda biyu ce, Barcelona da Madrid ɗin nan.
Na.
In dai suna neman ka, to ka tabbatar da cewa dole ne zaka koma saboda kana da dama da zaka buga ƙasar ka wasa.
Sai ka je, sai ka tafi. To ai wani abun ma da baka sani ba, shi kansa yarinyar take so ta aure shi, ita kan tana yana daga cikin damammakin da za ta aure shi in zai dawo gida Spain ɗin.
Eh, in zai dawo gida.
Shi da hiya ba, kaga yana cikin tsaka mai wuya.
Gaskiya to yanzu dai okay, to yanzu dai za mu dan je hutu ne, so da in mun je mun dawo hutu kuma za mu dawo kuma Ingila dama shine ƙarshe, sai mu tattauna sai shi kuma gwanin mu gani ya zai kare kansa.
To, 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 to ba shakka. Haka ne. Na, a wannan ba ji.
To shikenan masu kallo, za mu dan tafi hutu kuma in mun je mun dawo za kuma mu dora daga inda muka tsaya.
Na, na,
Ku ci gaba da kallon shirin Taka Leda.
Taka leda. Kara gwaninka.
A barkanmu da dawowa. A yanzu inda za mu dan tafi shine za mu je mu magana Muhammadu Sani Babangida.
na, na,
Yanzu Ingila za mu je mu duba mu gani a Chelsea sun ci league.
na, na, gaskiya ne.
Dan lokacin ne ba mu da shi fa, lokacin ya tawo ƙarshe ne. Chelsea sun ci league.
Na,
Manchester United kuma sun ɗauki Europa League.
na.
Sun samu damar da za su je Champions League yawa.
Shiga Champions League.
Sannan kuma Za mu duba ne mu ga cewa Conte, shin Conte ya yi ƙoƙari a wannan yaɗin?
Conte ya yi ƙoƙari.
Okay.
Ya yi ƙoƙari saboda abinsa ne ya zo ranar farko ya zo bai taɓa sanin ya English League yake ba.
Gaskiya
Ya shigo ciki, duk da dai kuma ya samu tim ɗin da ya yi winning team ne a waccan shekaru da suka gabata.
ne. Gaskiya ne.
Amma a shekarar da ya zo ya karɓe su ba su taka rawar gani ba.
Gaskiya.
Ɗan ƙaramin canji ya yi, ya zo ya gyara tim ɗin. Wanda yake kamar zan iya gudunmawar na N'Golo Kante ɗin nan da ya ɗauki kofi a Leicester kuma ya zo ya ƙara ɗauka.
Iya, wannan Kante ya zo ya ɗauka a nan wurin ba.
To amma fa ina jin zai yi bai bai fa da shi shi ma.
Kuma a wannan shekarar ma kuma shine kamar best player yau da sauransu. To ina tunanin cewa kana ganin cewa shekarar da za a rasa da Premier League fa kullum ka sai ta zafi take. Yau kai ne fa, gobe ana da sabon canji zaka dan ina ganin cewa shekara fa mai zuwa fa Kante fa da kyar fa zai iya zai fi jiki.
To yanzu ma dai ina tunanin Kante ma akwai yiwuwar ya tashi.
Eh.
Dan shi ma Inter Milan suna sa sun sa shi.
Shi coach din ma Conte din nake tunanin cewa fa shekara fa mai zuwa fa zai iya jin jiki fa daga wannan league din fa.
Da wasu duk su biyun da Kante da Conte ɗin duk za su iya barin ma club ɗin.
Da Conte din. Gaskiya.
Saboda shi ma yanzu Kanten da nake gaya ma ai shi ma manyan club sun zuƙo shi.
Gaskiya, yau sun saka mashi ido.
Shi kuma Inter Milan ɗin nan shi ma suna yana daga cikin list ɗinsu.
Gaskiya ne.
Shi yasa nake tunanin watakila za ta kubce wa Chelsea.
To shi kenan. To yanzu za mu dawo maganar a Manchester United da suka ɗauki a wannan kofin.
Na.
Yau ƙaramin kofin na gasar zakar nahiyar Turai ba.
Eh.
Yanzu sun ɗauki wannan kofin, kana ganin Mourinho wannan shekaran, kana ganin Mourinho ya yi ƙoƙari sosai?
A Mourinho ya yi ƙoƙari.
In za a kwatanta fa da irin abubuwan da waɗansu kociyoyin suka yi.
Mutane ka san kamar yadda nake gaya ma shi ma ya zo shekarar farko ne duk da dai dama ya san league ɗin.
Gaskiya ne.
To amma matsalar shine ya zo ya tarar da club ɗin da ba shi ya haɗa ba. Har yana magana akwai wani daƙiƙanci da suke yi na lokacin wancan mai koyarwa.
Gaskiya ne. Eh.
Ya yi ƙoƙari ya yakice shi amma ba su yakice ba. Har yanzu suna yi.
Gaskiya.
Wanda za ga sun riƙe bal a tsakiya ai ta yi ai ta yi.
Kuma sannan ya zo ya samu ciwuka, don ciwukan da ya samu babu wani club da nake tunanin a duniya da ya samu ciwuka irin da suka.
A ya samu matsala. Musamman in za ka yi tunani a jiya da suka buga wannan final ko kuma a final ɗin da aka buga na wannan Europa, ai ka ga layin gajiyayyu wajen su bakwai da sanduna har biki suka zo suka yi kamar wani zai ce kulab ɗin guragu ne.
Gaskiya ne, da dukkansu da abin da sanduna suka zo da shi. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan dai gaskiya Mourinho to wannan ya taka rawar gani kuma caca yayi.
Gaskiya ne.
Dan mutane suna ganin cewar ya saki Premier League akan abin da bai da tabbas a kai.
Da garanti a kansa, kuma sai da aka zo wasan sai nuna musu.
To wasanni uku ne da shi mai masu zafi a ƙarshe. Yana da wasa da Tottenham, yana da wasa da Chelsea, yana da wasa da Man City a jejjere, har da Arsenal ma a ƙarshe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai ga ba zai iya ba, yana da nakasassun 'yan wasa. Sai ce ya haƙura da Premier. Bari in ma caca ce je yi, wanda ga cacarsa ta kai mai.
Gaskiya ne. To yanzu kaga yanzu ya cimma burinsa, kuma na tabbatar da za a bashi dama.
Ya cimma buri.
Kana ganin za su bashi kuɗi wannan shekarar da zai je siyayya?
Ai yanzu ina ganin ko nawa ne ma za su bashi, tunda kofin da ba su taɓa ɗauka ba a rayuwa sun ɗauke shi.
Gaskiya. Gaskiya, kuma ya kawo musu.
Ya sa sun je matsayi kulabluka uku a duniya.
To shekara mai zuwa da za a dawo, ina kake ganin Manchester United za ta kasance?
Ai Manchester United a tunanina za su ɗauki kofi. Domin cefanen da suke so su yi.
Za su ɗauki Premier League? Eh, za su ɗauki Premier kuma Champions League dama tun da sun ɗan yi missing ɗin shi kwana biyu ba a ɗan ji ba.
Yauwa kuma gashi kocin ya zai dawo da wani abu wanda yake ya zama kamar challenge ne a wajen shi. Kulab ɗin da ya baro sun zo har gidansa sun ci shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haka a wannan target ɗin da zai yi akan ma Chelsea zai yi.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma gaskiya abin da nake tunani shine 'yan wasan da watakila za a sallama a cikin kulablukan. Shi ma watakila zai zo kamar sake haɗa tunan yana neman 'yan wasa shida aƙalla.
Gaskiya ne.
'Yan wasa shida a cikin selection ɗaya kaga mutum biyar ne tsofaffi.
Gaskiya ne.
To wannan shine challenges ɗin da nake gani Mourinho zai kafin ya gina team ɗin a wannan shigowar sababbin 'yan wasa.
Gaskiya. Gaskiya ne. To shikenan. A dai gashi tunda dai ba mu da lokaci kuma ga lokacin ya zo ƙarshe.
Eh, a wannan in Allah ya sa muka sake saduwa ai wannan ba abin da za a gaza.
Yau gaskiya ne, yau wato in ya so ina zan so a ce a kai wa masu kallo a sallama.
Na'am. Na'am. To jama'a masu sauraron mu da masu kallon mu a gida a daidai wannan lokaci ina muku fatan alheri har sai mun sake saduwa a wani shiri. Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya sake haɗa fuskokin mu. Assalamu alaikum.
To kuma 'yan Manchester na ta ɗin fa baka yi musu sallama ba fans ɗin naka.
A 'yan Manchester ai kullum muna tare da su. Yanzu wata
Eh, to a ko da baka san su banda suke duniya can suna can wani wurin.
To ina taya 'yan Manchester murna akan wannan kofi da Allah ya sake ba mu dama muka ɗauke shi ko da ba mu taɓa ɗauka ba.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
Amma yanzu harin mu na gaba shine mu haɗa wancan abin da muka yi 1999 guda uku nan yauwa a jere.
Gaskiya ne, a ɗauki guda ukun nan a dawo. To a masu kallo, a nan muka wannan ƙarshen shirin namu a na Taka Leda, sai kuma a cikin ko kuma ce sati mai zuwa inda a cikin wani sabon shirin namu na Taka Leda. Sunana Aminu Abba Umar wanda aka fi sani da Nomis G.